Kasuwanci na littafi na 41. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabban sa da wanda suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 41, yayin da littafin da ya gabata littafi na 40 daidai mun dakata ne daidai inda Sabir, Aliyu da Minal ma sun gama university ɗinsu, yanzu saura yara 'yan sakandare da firamare ne kawai. A littafin da gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu sai mu ɗaura kai tsaye a littafi na 41, watakila na kusa da na ƙarshe. Insha Allahu ma na kusa da na ƙarshe, don ba za mu ce na ƙarshe ba. Amin ne ya shigo a gajiye, yau dai ya daɗe a ofis ya sha wahala. Lokacin Minar ma ta san lokacinsa ya yi na dawowa. Wanka ta ɗauka cikin ƙananan kaya, wando short jean blue ko mazaunai ma da ɗan kaɗan ya rufe mata su, da 'yan riga ƙarama ko cibi ma bata rufe ba, tamkar wata wanda take a America. Amir tun da ya yi tozali da ita hankalinsa ya gama tashi, kamshinta kawai ke tashi ta ko'ina a gidan saboda ma ya sha gyara, ga matar gidan ma ta cakare. Cikin salon tafiyarta ta jan hankali ta ƙarasa wajensa a hankali kafin ma ta ce ko ya fisgo ta jikinsa ya ƙanƙame a barsa yana sakin ajiyar zuciya. Nan take ya birkice mata, kissing ɗinsa ta fara yi ta cikin ƙwarewa. Mina babu sanya fa. Ɗaukan ta yayi zuwa bedroom, da ƙyar dai Mina ta ƙwaci kanta wajen lallaɓa shi ya bari sai yayi wanka ya ci abinci sai ma yayi koma me yake so da ita, amma yanzu kan ya haƙura. Ya ƙi yarda. Mina ta ce, "Haba haba mana, dan Allah, so kake yunwa ta kama min kai? Ka rufa min asiri dan Allah ka ci paste abun nan fa ba guduwa zai yi ba fa, yana nan a jiran jiran kama fa nake fa." Ta daɗe dai tana lallashinsa sannan ya ce sai dai ita ta masa wankan idan ma ya ci abincin. Abincin ma kuwa ya fara ci da kanta dai ta ciyar da shi dai ya ƙoshi, sannan ta kai shi toilet tare da taimaka masa ya yi wanka da brush. Mai ta shiga shi murza masa kafin a gama Amir ya kasa jurewa ya shiga wani salon na daban. Hankali kwance muke shan amarcin mu, kwanaki suna shuɗewa Maisha da Yarima sun dawo daga Turai da ɗan ƙaramin cikinta na 3 wata 3 kenan. Cikina ya shiga wata 7 ne kuma muka sha biki su Khalil dai da kyawawan amarensu. Ayyan ne dai ya ba wa Khalil da Mujahid gidaje dan ƙara dan ƙara ko in ce dan ƙarere. Hanifa da Sajida su ma da angwayensu ya musu kayan ɗaki na fitan kunya. Sauran bikin Sabir da Aliyu, Sabir Minal zai aura. Auren zumunci za a yi musu, suna son junansu matuƙa. Aliyu kuma 'yar ƙanwar mamansu zai aura. An sa musu sunanta ma in an sa bikin nasu cikin 'yan kwanakin nan, wato wata 9 masu zuwa. Babu wani girman ciki, ba wani girman ciki gare ni ba. Kullum addu'a muke tare da Ayyan Allah ya sauke ni lafiya. Ba sosai yake fita ya bar ni ba saboda yadda cikin ya girma ko haihuwa za ta taso min yanzu. Amma ta tura min dattijuwa guda ɗaya bayan 'yan aiki da suke gidan za ta dinga kula da ni saboda haihuwa. Baba Baba nake cewa da ita saboda ba ta girmanta. Da ƙyar dai na lallaɓa Ayyan kan ya je ofis tunda dai haihuwar ta ƙi zuwa. Cikin rashin sa'a ya samu tafiya ta kama shi zuwa Turkish. Wani meeting ne kan harkan business ɗinsu. A gurguje da ya shirya na haɗa masa kaya, ya ce one week zai yi ya dawo saboda cikin da nake fama da shi. Na damu matuƙa, ba na so tafiyar tasa, amma ya na iya? Sai ban nuna a fili ba, na ɓoye masa don kar ya fasa. Idan ya san ba na so to zai fasa tafiyan kamar yadda dai kuka sani. Na ce zan bi ka airport, ya ce a'a, yamma ta yi sosai, ga baby na zai sha wahala, ki haƙura kin ji baby. Hawaye ne ya shiga sintiri a fuskata, gani nake kafin ya dawo ko ma na mutu ma mai bi. Fuskata ya lakato. "Oh come on sweetheart, menene kuma abun kuka? Zaki sa na fasa tafiyan nan, ko me ma zai faru ya faru, ni kan zan fasa." Ai da sauri na shanye kuka na tare da share hawaye na ina murmushin dole. Na sha lallashi kafin nan ya yadda zai je. Da ƙyar dai muka rabu da juna ya tafi cikin zugar motocinsa. Suna zuwa jirgi ya kusa tashi kawai da ya je da sauri ya wuce cikin jirgi, ba daɗe ba jirgin su ya ɗaga zuwa ya lula duniyar sama. Ina nan ina kewar mijina, ranar kuma na fara ciwon mara sama-sama da yana sauka ya kira ni a waya ya ce lafiya. Cikin dare ma mun daɗe dai muna waya da shi tunda Ayyan ya tafi, kullum sai mun yi waya har ma ya cika 4 days a can. Duk dai da haka ina ɗan jin ciwon mara sama-sama. Yau tun asuba bayan na yi sallah ƙafata ta riƙe na kasa tashi. Baba na shiga kwalawa kira iya ƙarfi na a falo. Tana ɗaki ta faɗo ɗakin da gudu tana, "Lafiya Hajiya?"
Da ke ta manyanta sai ta gano cewa haihuwa ce. Nan fa ta fita ta sanarwa direba, ita da Abu mai aiki suka kama ni zuwa mota. Direba ya kai mu private hospital ɗin da muke zuwa da Ayyan. Sun ce na kira Ayyan, na ce a ƙyale shi kar hankalinsa ya tashi. Ciwo sai gaba yake. Baba tana faɗawa ƴan uwanki. Baba tana ta faɗa wa ƴan uwa. Ta ce ki faɗa wa ƴan uwanki, sai na ce a'a, ba na son hankalin mijina ya tashi. Ciwo yana ci gaba, duk dami na fita hayyaci na, ban ma san me nake yi ba. Na ce a kira shi ɗin, hankalin shi a kira shi ɗin. Hankalinsa ne ya yi ta tashi, ina ruwana. Ban daɗe ba Allah ya taimake ni ma na haifo ɗana ƙaton gaske, namiji kyakkyawa. Bayan an gyara ni har ma an min wanka, baba mai aiki ne ta yi min, na shirya. Shi ma jariri an shirya shi tsaf cikin kayan sanyi farare masu tsada da kyau. Amir na kira na ce kar ya faɗa wa Ayyan komai. Amir na faɗa wa ya zo asibiti na haihu. Minti 15 sai ga sunan shi da Minat, addu'a da komai shi ya yi wa jariri, ni ma na yi masa. Minat ce ta koma gida ta shiryo min girki iri-iri ta kawo. Lokacin an yi min allurai ina bacci. Sai yamma lis na tashi, na ji ƙarfi sosai a jikina. Ga yunwa na ci na, abinci na ci na ƙoshi kamar ma cikina zai fashe. Doctor ta zo ta ba mu takardar sallama, muka tafi gida gaba ɗaya tare da su Minat. Gidana muka je, na kwaso kayana akwati guda na jariri da muka tara. Na zo har kan gadonsa, muka tafi gidan Amma baki ɗaya. Sai ganin su ta yi da jariri muna ta murna. Murna take ta yi kamar mami. Dadi yana ɗakinsa, ta kira shi ya ɗauki jariri, shi ma sai murna ya ga yaro kyakkyawa kamar sa ɗaya da Ayyan. Nan Amman ta dinga min faɗa ban faɗa wa mutane ba. Har Ayyan ta kira shi da kanta tana sanar masa, ya ce amma shi ya sa ma ya ce ma Amma shi ya sa ma na ta kiranta ma tun jiya ma bata shiga, ashe ma bata da lafiya ba ta faɗa min ba. Murna Ayyan ya ce shi tahowa ma gida zai yanzu, ya fasa ma kaiwa sati guda. Ai da ƙyar dan Amman ta bashi baki ya haƙura. Su Hajja, Abbi da matayensu duk sai a gai Hajja, Abbi da matayensu duk baki ɗaya sun bi sun zo. Maisha mai ɗan ƙaramin ciki ita da Yarima sun zo su ma. Sa ne fa amare tare da Sakale duk sun bi sun cika gidan. Amma tana ta hira ana jin daɗi. Ba mu muka samu sauƙin mutane ba sai dare suka tafi, sannan Amman ta haɗa min ruwana na sake yin wanka, da kanta ma ta gasa min jikina. Shi ma jariri an yi masa wanka, na shirya cikin kayan bacci, yana ɗan kan bed ɗinsa shi ma yana bacci. Lotion na shafa mai ƙamshi, na shirya shi ma cikin kayan bacci na. Lokacin masu aiki sun ƙara gyara ko ina na gida. Zan kwanta Amman ta zo da abinci lafiyayye ta sani dole na ci da yawa da na yi brush, sannan na ƙara kwanciya. Har bacci ya fara ɗauka na Amman ta ƙara shigowa tana faɗa wai Mufida ba kya da hankali ne ko me? Kin bi kin kashe wayar ki, mijinki yana ta kira ba ta shiga, kuma ke ba baki kira shi ka faɗa masa ya ji lafiyanki ba, ko wani abun ne ya faru? Ba na fasan irin wannan. Mene kuma abu na neman rigima? Yanzu baki tambaye shi ba kin kwaso jiki kin dawo wajena. Idan ma baya so fa, da ba mu dawo daga ƙasar ba fa, wajen waye zaki je? Wai ke kan ba kya jin magana ne? Kullum komai kika shi an faɗa miki? Ai dole ki zauna a gidanki. Bari in faɗa miki, ba na son ki zubar min da mutunci a gaban surukai ki. Kiyaye ni, kin ji na faɗa miki. Amma ki yi haƙuri, wallahi manta ne, yanzu nan zan kira shi. Tsaki ta ja ta fice daga ɗakin. Ai da sauri na ja wayata na kunna. Kana na shiga kiran Ayyan, na kira shi ya kai sau 5 sannan ya ɗaga cike da ɓacin rai ya ce ina jinki, ya aka yi? Na ji haushin maganar nasa amma ai ni ce da laifi, sai na ce barka da dare yallaɓai. Allah ya taimake ranka ya daɗe baban bebe. Tuba nake, na yi laifi, mijina uban ɗana a yafe min. Duk wani fushi da Ayyan yake ai a nan take bai san lokacin da fushin ya yaye baki ɗaya ba, sai ma farin ciki da ya shiga yi na gama kashe masa jiki da daɗaɗan kalamai. Ya ce wai ke kin yi ma mutum laifi zaki min daɗin baki ko? Dama ai haka kika min kullum, sai ki dinga cutata don kin san ina da haƙuri ko? Dariyan jin daɗi ne na ce haƙurin ma da ka saba da ni ne shi yasa za ka yi daɗin bebe, ka ji ko? Ka ƙara dai. To ya jikin? Ɗana dai ya fito lafiya ko? Cike da shugaba na ce ɗa da sauƙi, bayan ya bani wahala kamar ma zan mutu, ai na fi ni ma fushi nake da shi. Ayyan ya ce dan Allah. Na ce sosai ma, dan dai kawai dai baka ji bane. Aka ce ai sai na yi nishi da daddagewa na yi dan yaron nan ya fito, in ma an baka ba. Na ce aka ce sai na yi nishi da daddagewa yaron nan da.
Nan da ke bashi ba yaro nan da ke bashi da kunya ya ƙi tahowa fa, ina ta nishi fa ya ƙi tahowa fa, sai ya maƙale kafaɗa ya ce wai ba zai fito ba. Na dinga yin nishi fa amma ya maƙale kafaɗa ya ƙi zuwa. Ayyan ya sheƙe da dariya ya ce a ina kika ji sanda ya maƙale kafaɗar? Ina dariya na ce ai a cikin jikina na ji wani ɓangare ya yi min wani ba keke ba keke, wani ƙababa ƙababa. A nan na gano cewa ya maƙale kafaɗa, zan yi maganinsa. Na ƙara yi da ƙarfin tsiya, na ji ya shaƙe shi da yawa, ya ce ma zan ɗan fito, shine fa ya taho kaɗan kaɗan. Ina yi na huɗu kawai na ji wuya babu daɗi. Kawai ya ji wuya babu daɗi sai ya fito yana ta tsula uban ihu. Ya fito yana ta tsula uban ihu. Dariya Ayyan yayi tare da cewa to alhamdulillah, tunda dai kin sauka lafiya ai babu matsala, duk abin da kike so na faɗa wa amma ba kya da problem, ni ma jibi zan da insha Allah. Ina baby boy ɗina da waya da wa yake kama? Nace gashi baccin sa ma yake ma, ko ma na mintsine shi ne ka ji kukansa. Ai da sauri ya ce a'a, ko da wasa kar ki fara. Dariya ne nace kamar kuma ɗaya baka gan shi ba ma, wallahi na iya haihuwa zuƙeƙe ne. ‘Yan mata ma za su dinga rububinsa idan ma ya girma. Allah ya sa ma ya samo min suruka ta gari kyakkyawa ma kaga ya gaji ubansa. Dariya Ayyan yake sosai, yanzu daga haihuwa ma har ma kin fara zancen suruka? Na ce eh, idan ma Mina ta haihu na san ma kyakkyawa za ta haifo ko Maisha, sai a bashi matarsa. Ayyan ya ce baki isa ba, babu mai yi wa ɗana auren dole, sai ya zaɓa ya darje tukun za a bashi. Haka muka dinga musu, kaji yana ta motsi ko nono da yake son sha? Ya tambaya. Hannuna na sa na ɗauke shi ya fara kuka. Ayyan yana ji ta waya sai murna yake, baki ya ƙi rufuwa. Na ce dai bari dai na ƙara masa wayan na a kunne, kai masa magana sai mu ji zai baka amsa. Jariri na ta kuka. Ni kuwa na ma manna masa waya a kunne, Ayyan kuma ta waya yana ta hello my son, dad ɗinka ne, abbanka ne, be cute, be cute. Kai, na sha omo, be quiet. Yaro bai ma san me ake yi ba dan baya jin turanci, baya jin kowane yare. Na shiga bashi nono yayi shiru kuwa muna ta waya da Ayyan. Ya ce mu yi video call, haka dai na kunna light na kira shi a waya Skype. Muka fara video call, yana ganin mu ni da jariri muna ta hira cikin jin daɗi. Mun daɗe dai sannan muka rabu da juna, muka fara baccin mu cikin nishaɗi da jin daɗi. Washe gari ma hakan gidan ya cika da yan uwa da abokan arziki, babu kama kafar yaro. Ba ni na haihu ba, haka dai nake shiga cikin su muna ta hira kamar ma ba ni ne na haihu ba. Ayyan ya dame ni da ita mintuna kaɗan dai, mintuna kaɗan dai, mintuna kaɗan, haka zai ci gaba da kirana a mintuna kaɗan. Zai ci gaba da kirana a mintuna kaɗan, a mintuna kaɗan, haka za mu ci gaba muna ta waya. Har na kwashe kwana 4 da haihuwa, tunani na ma sai bayan mintuna kaɗan zai ci gaba da kirana, a sai duk bayan mintuna kaɗan yana kirana. Bayan suna Ayyan zai dawo, tunda dai na ga an kusa 8 p.m. Amma ta yi wa jariri wanka tare da shirya shi tsaf cikin kayansa masu kauri da kyau. Ni ma na bashi nono ya ƙoshi yana yin bacci, na kwanta da shi saman bed ɗinsa. Ni ma na yi wanka na yi shirin bacci, ƙamshi ne kawai muke ta zubawa ni da jariri na. Sallamar Ayyan na ji ya turo ƙofar bayansa. Wasu mata ne masu aiki suka shigo da akwatuna har guda uku suka fita. Wani sanyin daɗi ne ya kama ni, na ga rabin raina ya dawo, yanzu zan dinga ganin sa kusa da ni. Cike da murna ina zaune tsakiyar saman bed, na ce oyoyo, ina murmushi, ga wani mashahurin kyau da na ƙara gani saboda samun kulawa. Kallo na yake tun daga sama har ma ƙasa kamar ma ba ni ce na haihu ba, sai ma kyau da na ƙara. Saman bed ɗin ya hauro ya bani zazzafan runguma da kiss, sannan ya koma gadon jariri da ke bacci ya ɗauke shi na zuba masa addu'o'i. Sai da ya gaji sannan ya kwantar da shi, daga bisani dai ya shiga wanka. Amma ce ta kira ni a waya wai na je kicin na ɗauko masa abinci. Mamaki ne wai amma ashe mata san Ayyan zai dawo, shine ma babu wanda ya ma ya faɗa min ma har ma na masa abinci da kan ta masa abinci da kanta. Kicin na shiga, abinci na alfarma na gargajiya da na zamani amma ta gama shiryawa, na ɗauko masa komai da kayansa masu sanyi. Bayan ya yi shirin bacci ya zauna dishan ya ci ya sha, ya ce shi ne ma ba za ki bani a baki ba ko? Na ce ai na sani ko za ka yi ƙyanƙyami ma. Na kasa ƙyanƙyamin wasu.
Matansu ma na san wasu ƙyanƙyamin matansu suke in sun haihu. Fuska ya ɓata, ke ni zaki ɓata min rai, ke zan yi ƙyanƙyami? Kin zama jini na fa, ba na son irin maganganun nan ko ni ba Bahaushe ba ne. Ya haƙuri, na daina. Brush ya yi ya sha ruwa, sannan ya kashe light ya kwanta gefe. Na ce, amma fa Amma za ta yi faɗa. Waye ce ki dawo nan ɗin? Kin faɗa min za ki dawo? Kin nemi izini na? Kin ce nan da can ɗaya ne. To menene ko don kin haihu? Sai aka ce miki har ma na kwanta bed ɗaya da matarsa ko? A'a, amma dai ni dai dan Allah ni gaskiya tsoro nake ji. Shiru ya yi min, da kaina na ga kamar ma bai ji daɗin maganar ba. Na juya na rungume shi kamar ma jira yake, ya maƙale ni a jikinsa muka shiga baccinmu. Kai, labarin nan yayi ya ƙare mana. Kwanci tashi, yau ranar suna, amma taron suna. Amma babu taron suna, to amma dai kuma duka amma babu taron suna. Ayyan da Abdul sun a cikin familin nan Ayyan da Abdul ahlus sunna ne. Wayyo Allah. Kwanci tashi, yau ranar suna amma babu taron suna. Ayyan ɗan ahlus sunna ne. Ba a taron suna, ya ce a masallaci yaron ya ci sunan abbanmu Abubakar Saddiq. Ayyan ya yi min kara, na ji daɗi sosai. Haka amma da su Minan ma har godiya muka yi masa. Fadil muke ce ma yaron. Bayan one month, Ayyan ya kai ni hospital, aka ba mu shawara na family planning. Shi baya son haihuwa kamar tattabara, duk dai mace ta ragargaje ta fita daga hayyacinta, saboda ma kwanaki a samu ciki, dan kwanaki kaɗan a samu ciki kafin a yaye ɗaya ɗaya ma ya kamu ga na ciki, ba a da ya tabbas zai zo da rai, ba a da tabbas ko yaya ne. Shikenan dai za a ci gaba da samun ciki, mutum babu shi babu hutawa. Da ƙyar dai ya banni muka zaga dangi, yan uwa da abokan arziki. Mun je har ma Maiduguri da ƙauyen su, amma gidajen friends duk mun yi zumunci tare da su Minat. Gidanmu gaba ɗaya ya canza, komai na gidan da ƙyar dai ake ganewa, ya ƙara tsara shi. Direct muka yi sallah, muka yi sallama da kowa, muka dage zuwa muka ɗaga muka bar ƙasa zuwa US. Daga can za mu je aikin hajjin mu kuma zaga wasu ƙasashen tare da jaririnmu Fadil. Maisha ciki yana ta girma, ya shiga wata 7. Yarima da ummansa suna ji da ita, kusan ma a gidan su Yarima ta tare gaba ɗaya tare da shi. Suna soyewa, wata rana umman ta kore su, idan ma suka dame ta sai ta kore su. Abban Yarima kuwa bai cika zama a ƙasar ba dama, sai lokaci lokaci yake zuwa, ko matarsa ma ta bi shi can. Yanda Yariman ke lallaɓa Maisha har ma yayi yawa, ta gama sangarcewa da ke ya nema mata wata private university. Da ke ya nema mata wata private university. Tana karatu, kusan tare suke karatu ma, har ma ta gama level 1, idan ma sun dawo hutu za ta shiga level 2. Yayin da Minat ta gama level 2 za ta shiga level 3, ni kuwa ina 0 level. Sai mun dawo Ayyan zai kai ni wacce ya ga dama. Komai a karatu banda jaraba, ni ce dai a ƙarshen baya. Ina takaicin wannan abu, amma hakan Allah ya tsara, ya zan yi. Mina ce kwance saman bed ta yi shirin bacci. Amir yana ƙasa jikin bed ya sha shirin bacci, sai rubuce-rubucensa yake na ofis kafin gobe, saboda Ayyan ya bar masa aiki. Juyi Mina ɗin ta yi, ta ƙara juyi, ta natsu, ta matsu, ta bi ta matsu ya zo su yi kwan abun nan. Yana jin ta sauri yake ya gama, ya san halin Mina, yanzu za ta yi zuciya ma, da ƙyar dai zai lallashe ta ta haƙura. Bai ƙarasa ba ya haƙura ya miƙe tare da kwanciya a gefen ta. Gani ya ma ta yi baccin ƙarya, wai don kar ma ya ce ta damu da shi. Shiru kowannen su yayi kawai, shi ma yayi baccin ƙarya kamar ma da gaske. Mina ta ji shiru, ko hannunta bai riƙe ba. Fuskarsa ta leƙa ta shiga mamakin ganin yana bacci a fili, ta ce, bacci yayi fa a wannan situation ɗin. Da ni Minar kamata ma ya kamata ina kusa da shi bai ji komai ba na filin. Ni Minat kamata ina kusa da shi bai ji komai na filin ba har ya fara bacci. Kwanciya ta yi a fili kuma ta ce, ko hannu bai iya riƙe min ba ko ina kusa da shi. Wannan me ya faru to? Ko ya daina sona ne? Wayyo, karfa ko wata ta hango min Amir na yana jin Mina tana surutunta. Tana ta cewa ko an hango shi ne an abun nan nasu. Haka dai Mina tana ta surutunta yana ji, Ta cika masa ciki da dariya. Shiru ta yi, ta rufe ido, ta buɗe, ta ja ɗan tsaki, sannan ta ƙara rufe idonta ita ma. Cikin natsuwa da muryarsa mai daɗi ta ji ya ce, "Ya aka yi, my love?" Na isa. Hamshakiya tana kusa na kasa taɓa ta. Hankali ya sa hannu cikin nata, ya juyo tare da wayewa hayewa samanta. A hankali ya shiga matsawa da fuskarsa, hancinsa yana gogan nata. Ya haɗe bakinsu waje ɗaya ya fara tsotsa kamar ma zai cinye bakin ya huta. Hannayenta ya riƙe da hannayensa ya maida su saitin kanta, ya bankare ta kamar mai shirin yin mata fyaɗe. Mina daɗi ya ratsa ta, hankali ta zare masa riga ta shafa shi ta ko'ina, musamman ma ƙirjin nan nashi. Kishi nishi kawai suke, sweet words na tashi daga bakunansu. Ba su gane komai, gigicewa kawai suka yi suka shiga murza albarkatun junan jikinsu. Yana shan su Minat kamar ma wata mai shirin barin duniya, saboda ga baki ɗaya ya biya saka bobs ɗinta yana goga yana ta abun nan nasu. Bori gogan kuwa ka rantse ma aljanu ne baƙaƙe suka kama shi masu zafi suke motsa ko ina. Suna jiyar da juna daɗi kafin ma sarara wa junansu ba samu suka samu suka yi ba, kawai bacci ya kwashe su a wannan yanayi da suke fama. Kai, ya na fara shirme ne. Cikin Maisha ya shiga wata 9, haihuwa ko yau ko gobe. Wata ranar Juma'a ta fara naƙuda, aka kai ta asibiti kamar ma za ta mutu. Yarima ya dinga kuka, ana ba shi haƙuri, ‘yan uwa da abokan arziki, jiki ya yi sanyi, asibiti ya cika. Ana tunanin da ƙirma Maisha ma za ta tashi. Muna can Russia, dama saura one week mu dawo Najeriya. Mina ta faɗa min tana kuka. Da sauri dai Ayyan ya haɗa mana komai muka sauka a Najeriya. Asibiti muka wuce, muna zuwa tana haihuwa ta santalo ɗanta namiji katon gaske. Kowa ya kalli jariri ya san an sha wahala kafin a haife shi dan san game mene da shi. Sai ga Maisha ta farfaɗo, aka gyara ta da jariri tare da canza musu ɗaki. Yarima ya riga kowa shiga yana kuka, idonsa ya koma red, sai ya ga Maisha. Kawai sai ya ga Maisha tangaran da ita abunta. Mun sha murna muka koma gidanmu muka yi baccin gajiya. Gaskiya Ayyan yana kashe min kuɗi a duniya, babu abin da na nema na rasa a rayuwata. Sura kuwa ko matar shugaban ƙasa sai dai ta jinjina min. Fadil ya girma ya yi wayonsa gwanin ban sha'awa kamar ma baturen jajir da shi. Yarima bakinsa ɗaya da abokinsa Ayyan, shi ma ba a bikin suna don ma kar a dame su, sai ya ɗauki Maisha da jariri suka hau jirgi zuwa Cairo. Wai sun tafi hutawa, suna can aka yi wanka aka raɗa wa yaro suna Ashman. A can Cairo suka yi jegonsu, yana kula da abarsa. Ba su dawo ba sai da suka kwashe 3 months. Lokacin Minar ma ta fara laulayi sosai, cikinta wata 4. Duk inda Amir yayi tana tare da shi. Har masallaci Juma'a tare suke tafiya, ta yi sallah cikin mata ta jira shi a mota ko ta ƙi binsa sai ya matsa sun tafi tare, wai kar ya batta ita ɗaya a gida tana laulayi. Amma ta yi faɗan har ma ta gaji. Ni ko Ayyan ya samo min private university a Abuja, can za mu koma da shi gaba ɗaya, mu da Kano sai dai mu zo hutu. Dadi ya ce ba zai yiwu ba, sai dai mu dinga zuwa akan lokaci, baya son mu tafi mu zauna ba zumunci. Na fara lecture da wata 5. Matan su Khalil duk suna da ciki. Haka su Hanifa ma an kusa haihuwa, tuni ma an yi bikin Sabir da Minal. Aliyu da ‘yar uwarsa shi ma Mina ta haifo ‘yarta mace kyakkyawar gaske. Su Amir har dina aka yi haɗaɗɗiya a katafaren waje, an samu wuri sosai don mutane da yawa sun zo. Bayan suna Minal muka koma Abuja ni da Ayyan, sai ga kiran Maisha wai Amma ta samu ciki. Kunya ta bi ta kama na saki salati, Ayyan ya same ni na zube tagumi. Minal kuwa har da rawa Amma za ta haihu. Hajja ma ta ji labari sai murna take, Amma kunya take ji wai ‘'ya'yanta na haihuwa ita ma haka. Dadi ya fi kowa kamar ma zai hauka saboda murna, ya ma rasa inda zai saka kansa. Kwana biyu kai. Duka duka masu saurare, a nan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na ƙarshe final. Wato littafi na 42 don jin yadda abin zai kasance kuma na ƙarshe insha Allah.